Amma ma'aurata ya kamata a yi a koyar da su sex education, ba masu ba matasa 'yan mata da samari. Mai aure shi ya kamata a sa a aji shi da matarsa, a nuna musu ga yadda ake mu'amala aure. Amma ba matashi da gashi ga budurwa kuma an koya musu abu, an sa musu hoton azzakari da na farjin mace, an yi rubuta, an yi zane-zane, an yi rubuce-rubuce, ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza, kuma an ce su tafi gobe su dawo. To ina su practical din abin da suka gani? To kaga daga nan sai zinace-zinace su barke a cikin al'umma. To amma ma'auraci shi yana buƙatar wannan ilimin. Wasu kan kira shi adabul firash. Yanzu kamar Abubakar Aljazairi a cikin minhaji abin nan nasa ya kawo shi a matsayin sunan adabul firash. Wasu kuma su kira shi Tuhfatul Arus, shi ma littafi ne guda. Wani ma Arraudul Atir ya kira littafin, Arraud al-Atir, wanda gabaki ɗayansa bayani ne akan nau'ukan hadda nau'ukan abincin da za a dinga ci don ƙara samun kuzari daga ɓangaren mace ko namiji, da abin da ke ɗauke ni'ima, da abin da ke kawo toshewar gaba da warin gaba da tsagewar gaba da sauran abubuwa duka, da saurin inzali da duk waɗannan abubuwan sun rubuta littafi a kai, domin shi ma kansa yana haɗa fitin.